Wallahu khairul makirin. Duk abin da ka faɗa sai Allah ya kama kishiyarsa. Kuna ƙulla makirci, Allah yana ƙulla muku. Allah ya ce ni ma makiri ne.
Allah.
Bai fi su ai haka ya faɗa. Wallahu khairun, ya ce ni na bi ku iya makirci ma. Ni in ne muku ba za ku kuɓuta ba. Wannan ta sa sai ga annabi ya to. Don ga Utbah ɗan Rabi'a, ga Umar ɗan Rabi'a, ga jagoran Abaja. Suka ce to ba zai taka tabarma ba, yana ganin kimata. Ka san annabi yanzu ba za a inda za ya taka takalmi da nan.
Allah.
Zai ce ana zama du'a taka musu ai ba zai ba. Shi girmama abu ike da mai abin shi manzo Allah. Da ya to iga tabarma a tsakiyar hanya, a ajiye tabarma akan hanya, sai ya kauce ya bi dan gefen, sai Utba ta bi gefen, sai ya koma can tsallaken, Umar ya tafi can tsallaken, ya ce ah Umar ya tu na yi can kun yi nan na yi, suka ce ka bi ta kai ka shige ma mu tun da mun baka dama, ai to ai tabarmar da ake zama mun yadda ka taka. Abajar sai zai kama hannun annabi haka. Annabi Muhammad.
Sallallahu.
To da ya kama hannun annaba kawai sai ga hannun ya biyo, kuma annabin yana tsaye bai motsa ba, hannu ya biyo ka. Sai ya saki hannun manzo Allah, sai ga hannun ya koma inda yake haka yake. Kaga ba dama ija annabi. Sai ce in baka dama ka bi, suka da gaba ɗaya kusa da annabi, nan ɗaya nan ɗaya ga ɗaya a kusa da shi. Sai ce to ku so kuke in taka tabarma? Eh taka. Annabi kawai sai ya taka tabarma.
To.
Ya je tsakiyar ramin ya tsaya bai faɗa ba, sai Abaja ya ce an ce fa ka faɗa ka da kauri haka yake masa. Wai danna.
Alƙawar lafiya.
Eh miki ba kyau. Wannan dannawar da yake yi tun da bai faɗa ba ya danna shi. Ashe kan fa tun daga ƙasa Allah ya biya dutse umarni izo ya tare kafar annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga nan sun gama kulla makirci, Allah ya kwance makirci. Suka ga dai abu ice to ni ku ƙyale ni in tafi. Suka ƙyale annabi ya tafi, suna daga tabarma, sai ga sawun annabi akan dutsen gadar gadar. Kuma ga tabarma kuma ya taka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Kenan suka ce ai kun ga irinta, shi fa ba zai kamu ta daɗi ba wannan mutum. To duk makirci ai ya ƙi kamuwa. Amma jahal aka ɗauke tabarma ga dutse nan ya to, kowa ya to sai ga dutse ya kaushe. Amma da dare kawai sai biyo hanya, ashe dutse ya ƙasa. Abadar kuma ya riga ya yi wannan ramin shi da mutashi. Za ka ce in za ka gina ramin mugunta, ka gina daidai yanda in ka faɗa za ka kama ka fito. To shi fa sai ya gina wanda ba zai iya fitowa ba. Yana takawa da dokinsa, ƙafafuwan dokin na gaba suka tsallake, na baya suka faɗa, shi kuma sai ya faɗa dokinsa ya haye. Yau ga Abajala a ramin da ya ce zai saka manzo Allah.
Allah.
Utubut ɗan Rabi'a gari ya yi sha ya fi hanya sai ga dokin Abajala. Yace a to kai ina ne kai? Sai an go inda dutse ya fito, sai an gogun ya faɗa. Yana zuwa ya leƙa sai ga Abaja ce ya aka yi ce faɗa muka yi. Yace garin ya ce wallahi ramin nan da muka yi ne ko muka faɗa. Me mafita ce igiya za ka ɗauko kawai ka zura mu kan kowa ma isa ne ce to. Ya ɗauko igiya ya zira, in ya zira igiyar sai shi kuma ya dinga ƙasa. Sai ya ce tsaya tsaya in ka zuro fa ƙasa nake. Sai ya ce to ko ice za a ɗauko, ce ɗauko itacen. Aka ɗauko itace, idan aka ɗauko icen aka ɗaura da ice kamar makata, in ya miƙa masa shi ma sai ya ƙasa. Aka rasa ya za a yi. Duk wanda zai shiga rijiya sai ga duhu duk ba dama a shiga rijiya. To wanda ya mutu ya ce mutumin za ku kira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad ke. To shi dole sai ka yi da shi. Kaga dai gashi wannan kafiri ne. Amma Allah da kansa ya ce mafitarsa kawai manzon Allah ne mafitarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko da Allah yana da rauba kama zai ba.
Wallahi.
Aka je aka kira annabi ya ce me aka ce abaja ne yake kiran ka ana ganin ko musulunta zai. Annabi shi kuma yana kwaɗan ya kai sa aljanna. Ya tashi ito yana zuwa sai tar da waɗannan kafirai da Utbar ɗan Rabi'a, Umayr ɗan Harbin, ga Walid ibn Mughira. Sai ya ce to ina sahibin naku? Suka ce ai shi tura ai kiranka. Ya ce ai shi sa na zo. A yana waccan ramin. Ce rami? Annabi da sai ga rami ce sai hararo ashe mutanen nan dama rami suka yi mun a wajen nan. Kuma Allah ya kama Abaja da saka a ciki.
Sallallahu alaihi.
Sai na kaci Amr bin Hisham ce na dan wajen Abdullahi, ka san ba zai ce manzo Allah ba. Dan wajen Abdullahi sai ce ya aka yi? Sai ce wallahi faɗa muka. Yace kai da wa? Yace a mu kadai. To su kadai ne suka faɗa. Ai ka san shi Abu Jahal dan izza ne. Akwai izza, akwai takama.
Sai ce to ya aka yanzu? Sai ce a ba ko kira ka dai muka yi a fitar da mu. Sai ce to sai dai ka yadda Allah ɗaya ne, ni ma'aikin Allah ne. Abba Jahal na taɓa gaya muku, ni ne rabonku a cikin annaba, ku ne rabona a cikin al'umma. In ba ku bi ni ba za ku je gaban Allah ba ku da annabi. Kuma gashi na zo gani ga ku. Ka san shi Aba Jahal hatta kama yake sanda aka yi manzo Allah ma ya ɗauki annabi haka hannu. Ka san ya ɗau annabi haka in ba da rashin rabo Allah ga mutum mala. Da ya ɗau annabi ce Abdul Muttalib duk gidan Hashim har Qusay ba a taɓa samun ɗa kyakkyawa kamar wannan ba. Ina ma babansa ina nan ya gan shi in ji Aba Jahal. Amma shi ne farkon yan wuta a zamanin annabi. Kaga abun rabo ne ba, rabo ne, in ba rabo Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka sa muna da rabo a cikin rahamaka. Da wannan kawai rabo ne.
Amin.
Sai ce to ina so ka fito da ni tsandauri tukun, wai a hawo da shi kan tudu tunda a rami yake baya hawa sama. Sai annabi ce to ai in kana so in fito da kai sai ka yarda Allah ɗaya ne, ni ma'aikin Allah ne. Sai ce ni kuma ba zan yarda da Allah ka ba da kai sai na ji na a sama, in dai na fito sarari to zan yi imani. Annabi ce kai alƙawari, eh kai Utubatu, Umayyatu, Walidu kun ji yayi? Suka ce eh mun ji. Ya Rasulullah ga igiya. Ce a'a ai ba mutum igiya nan, ba da igiya zan fito da shi ba, da ikon Allah kawai zan fito da shi. Bismillah bi ko hannunka. Sai ji daga kasan ana turo shi kawai sama yake wa sama yake sama yake sama yake sama yake. Yana zuwa baki annabi kama nan sai ya tsallako da shi. Sai kalli annabi ce kawai malam mai sihiri kawai mutum da ake mutane. Ba da annabi annabi ba ne sai in ce kasa kama shi ko bar da shi ciki. Amma da yake shi annabi ne mai haƙuri ne, i kalli annabi ce mai sihiri ka wannan abun da kai mun sihiri ne.
Allah.
Kuma na ce zan imani da kai sai mun je mun tattauna mu ga ya ake kake kukkulla wannan abu. Ƙarshe bai musulunta ba. Kaga ba bala'in da yafi wannan. Ga ka ga annabi, ga fa gidansu ga gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Duk sadda Jibrilu zai zo ta ƙofar gidansa a baja da yake shigewa, amma shi bai da Allah ba. Ai kaga yasa shi imani sai wanda Allah yana da rabo. In mutum bai da rabo ba ya samun raba. Allah ka sa muna da rabo. To shi yasa Allah subhanahu wataala an gane ko ya ce mun aiko da annabi ma'aiki a cikinku, can laqad ja'akum rasulun min anfasakum, mun aiko da manzo mafi tsada. In ka karanta da fa'o, in ka karanta da ban marufa, min anfusikum, akan kanku, a cikinku ita ko larabawa. To ne zaka ɗauka?
Allah ƙara lafiya.
Sai in ɗauki bawon ɗaya. To su ba su yi aiki da abin da ya zo musu da shi ba. Yasa sai ruwa dama ta bai gida biyu, izo da anfasakum, izo da anfusikum. An gane annabi wanne fi kowa tsada a halitta Allah kam ya zo muku, amma ƙarshe ba ku imani da shi ba ko ba ku yarda da shi ba. Kuna kallon rabon ya tsallake ki ba ku yi tafi wani wajen, ya zama abun koyi. Ba dan darajar Ka'aba ma shi za a je maka dan darajar Ka'aba Allah ya ajiye farillarsa a nan, amma da duk wanda ya zai kan Madina. Madina ba nan ne abun yake ba, annabi yana ce ko magana ba ta kare ba. In kana neman rahama, albarka, aminci, komai na Allah, tafi Madina gun annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na ji ganya.
To kaji dalili. To Allah subhanahu wataala da ya tashi dan ya tsarkake mutanen Makka sai ya aiko musu da manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Sadda take a rikice maka, duniya take a rikice kamar inda na faɗa, wallahi duk duniya ba a cewa la ilaha illallah. Kuma annabi kaga wancan sun shekara 1500 da duk annaba ba ɗan shekara 100 kaf annaban Allah babu. To akwai annabin da na taɓa faɗa, annabi Nuhu faran da aka aiko shi shekararsa 440, shine ina gwarzon matashi 440. Mu kuwa zai shekara 200 ma al'umma annabi ko akwai shi? Fatattakewa ma za ka in kai wannan shekara. Ba za ma kai ba za ma danginka kaf da 'ya'yanka ba za su kai shekara 150 ba ma. To ai ba naka ba ne. Da Jibril zo gun manzo Allah ce, Allah ce a gaida kai. Al'umman baya wani akwai ɗan shekara 500. Ko Fir'auna shekararsa 480. Bai yadda da Allah ba, gashi ga Musa a gidansa ma Musa ya taso. Duk wata rayuwar Annabi Musa a gida amma bai yadda da Allah ba. Allah ce a gaya maka mutanenka shekara nawa Allah zai ba su. Annaba aka tambaya.
Sai ce Jibril, duk yanda Allah ya tsaro mana haka zabi, tsarin Allah shine tsari, ai Allah ne ce a tambaye ka. Jibril, abun mana karni mu shekara 100 ko za mu zama wani iri? Ce a'a, ba za ku zama ba, amma dai za a ɗanɗana shekara 100 duk jiki zai canja. Shi mai ɗarin ya san halin da yake ciki. Da ka san halin da mai shekara 100 ke ciki ba za ka so kai ba. Komai ba zai mata daɗi ba, komai duk gaba tana ciwo. In ya ci abinci ɗaci ɗaci ke ji, duk daɗin ruwa zai masa. Yaya tafiya sai da ƙyar ina dafa garo, yau can ya ciwo, gobe can ya ciwo, nan ya ciwo, gobe can ya ciwo. To bari yanzu ma wannan zamanin ke maka da yawa ko ina duk nan kowa daidai ne in madau'in ta yaran waye ma ya ji a jikinsa. Yau kana da lafiya, gobe sai ka ji ka wasu iri. Ka gani? To sai annabi zaɓi shekara 100. Yanzu mu shekara mu 100 ce, sai Allah ya ce 60 au 70. In kuka yi 60 ko 70 zan fara canja ku. Dan in kun je ɗarin can kun haye ta, to kwanakin da aka ba ku ya ƙare, na 'ya'yanku ne da jikokinku. Shi sa da kai shekara 70 to sai a fara canja ka, fatar ka ta yaushi, ƙashinka ya yaushi. Ma'ana ba zai, in ka karye ɓargon ya zube, ba zai ɗori kamar inda za a ɗora cikin matashi ba. Ka ji tsari. Daga nan sai ƙugunka ya kama ciwo, gwiwa ka ta riƙe kam, idan sawun kafa ka shi ma ya kama ciwo, komai naka Allah ya canja, ganin ka sai fara rabuwa. Duk ba gashi ba, shekarun namu guda nawa ne amma a gani ba mu shekara 45 ba, an matsa ce da takwas ko da bakwai. Allah amma gashi, Allah amma ga duk abubuwa sun canja. To dama a rubuce yake, a rubuce yake. Ka gani sai ka dawo sun marar da nahu asfalar safilin, mafi raunin rauni za ka yi. Allah ya ce wata ran sai da mataimaki, sai kana dafa wani kana riƙe shi, wata ran sai da sanda, wata ran da sandar da wannan ma ba za ka iya tashi ba, sai dai a zaune. A nan za ka yi kashi a zaune, ka yi fitsari a zaune. Mai jiya ka in ka haɗu da ɗa mara tausayi ya rinka cewa kai baba in za ka yi ka faɗa a sa ka ko a kai ka ina za ka kai shi, ya koma jinjiri. Shi da jinjiri duk ɗaya ne, in yi abin ya zo ma kawai zai, in kana neman albarka rungume shi kawai shi kenan. Duk abin da ya kama kai ma kai masa. Allah ya samu dace. To sai annabi ya zaɓi shekara 100. Mu yanzu yan shekara 100 ne karnin mu. Da ka cikin shekara 100 in ko ka canja kai haka, na rantse da Allah sai ta kai kana yau shi nan ɗinka ina marmasa ana marmashi shi. Ba fa mutuwa kai ba, in dai baka mutu ba marmasa, ka san marmasa ba zai fashe ɗoyi ba, amma marmasa za ka rinka yi. Gun duk ya tsuke ya bushe, in ya bushe ka koto marmashewa gun zai rinka yi. Kaga me amfana kai wannan shekarun ba kwarar dai abin da ake so kai ta yin abubuwa kana roƙon Allah ka cika da imani shikenan. Tunda ba a ce za ka dawwama a duniya ba, a sama ko a ƙasa ba wannan Allah ya alaƙa da su ce kai zan ƙyale ka a duniya saboda sona da kai babu shi, saboda bi na da kai zan baka a duniya babu shi. Shirya kuma fa innal mauta yatikum bagatatan, ita mutuwa za ta zo kwatsam baka shirya ba sai a ce wani ya rasu. Wallahi jiya muna tare shi, ina ai da ma an gaya ma fa kam min sahihin mata min ghairi illati wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr walau ishta alfan thumma alfayn ba'daha fala budda min yawmin tasilu ila qabri. Haka malam ya faɗa, ya ce wallahi da za ka rayu shekara 100 dubu, bayan dubun ga 2000, nawa kenan? 3000. Ice fala budda min yawmin tasilu ila qabri, ba makawa sai wata rana ta zo an kai kabari ana wallahi da shekararsa 3000 sai jiya ya rasu. Ka mutum ko baka mutum ba? To shi ne shi sa da ta zo ba a nan, ta zo ba a kusa, kawai abin da ake so cikawa da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Na'am.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce, an gane ko? Kuna kau da gani ne. To na gaban fazkuruni, Allah ce ku ambace ni bukuratan, safiya, yammaci, wa asila da safiya. Ku ambace ni safa da yamma. Allah ya ce ni ma zan ambace ku. In ka ambaci Allah a fili, sai ambace ka a cikin mala'iku a fili. In ka ambace shi a ɓoye, sai ambace ka a cikin mala'iku a ɓoye. Shi yasa aka ce da me za a ambaci Allah? Aka ce da la ilaha illallah. Ai ba kalma Sama da la ilaha illallah abun Allah ba kamata. Ita za ka riƙe. In ka riƙe ta kasha ka kuma tsira a fada Allah. Allah ina jin nauyin mai karanta ta hisabi ma, ba ma azaba, hisabi ma ya ce bai kai shi Allah ina jin nauyin haka. Shi sa a Shak Ahmad Tijani radiyallahu anhu ibn Muhammad ibn Mukhtar ibn Salim ibn Idi ibn Salim radiyallahu anhu ba shi da abun da illa zamta ta ratsa shi kamar la ilaha illallah, har tasarrufa take da ita, ta ratsa shi, ta ratsa shi, ta ratsa shi.
Radiyallahu ta'ala.
Kullum sai la ilaha illallah 770,777.
Allah.
Kullum ba kuma wallahi a tarihi kullum da Qur'ani ke shafa'i da wuturi. Sannan fa ba shi ne aikin gaba ɗaya ba, a idan ya kiyamar laili sai ɗora Qur'ani shafa'i da wuturi raka annan guda uku a sallama sai a kama wani aiki na Allah. A haka rayuwar ta tafi gaba ɗaya. To ai kuma ba gashi ba, me Allah bai masa ba? A ce da duk inda ka je a duniya ka tara ana wazifa a masallaci shi ya assasa shi.
Wow.
Duk inda ka je a duniya ka tara ana zikirin juma'a shi ya assasa shi. A duniya ba a yi sai shi kirkiro shi. Akwai ne ko wannan sadaka jariya? Ka gani? Kuma ya gama lafiya. Iban almajiransa suka cika duniya. Duk yanzu ne ko suka shigo da abubuwa cikin ɗariƙan ma suke daddagulata, suke abubuwa mara kyau wanda shi duk bai san wa'annan ba. Misa wani bawan Allah mafarki yayi, ya ce an tashi alƙiyama sai ga Allah. Wallahi na rantse da Allah ni da shi ke gaya mu, ya ce sai ga Allah, amma bai ga Allah a idansa ba, amma ya ji an ce ga Allah.
Na'am.
Yace sai ya ga Shehu Tijjani, Sidi Abdulkadir, Shehu Ibrahim, ni ma har da ni ce ko?
Allah ƙara lafiya, haka yake wallahi. Gaskiya ne.
Yace ni ma ya gani, ya ga mutane haka a wajen. Sai ni sai nake cewa kun gani ko tun a duniya nake gaya muku ku bari kuka ki, to ga irin ta nan kun samu matsala a lahira.
Na'am.
Sai Allah yake cewa in ji shi wanne mafarkin ya ce ka ƙyale mu tambaye su, ai ga Shehu Tijjani nan.
Na'am. Na'am.
Ba tambaye Tijjani haka ya zo gaban Allah ce wa'annan kai ya ce ban san su ba, ni ban ma zamani da su ba.
Allah ƙara lafiya.
To yasa tun a duniya ake cewa ka ɗau saban Allah bai ba, ka kirkiro abu kawai ka shigo da cikin abu, to wannan kake cewa ka bi kaji. Aka zo ce to ina Ibrahim din yake, shi Ibrahim ya zo.
Ta.
Allah ce wa'annan kai ce Ubangiji ka sani ni ba ruwa na da su, ni ban ma san su wa'annan mutane.
Na'am.
To kai kuma a nan kana dangana shi da Allah, to ya za a yi?
La ilaha. Ta.
Za ka kanka hisabi, ka kanka faɗa harshen ka kai man al-lisanuka asaduka in atalaqatuhu ya akuluka wa yahallukuka. Harshenka annabi ce wallahi shine zakinka, in ka sake shi sai ya hallakar da kai. To ba gashi ba. Sai da Abdul Qadir radiyallahu ta'ala anhu jikan manzon Allah ne. Aka ce wa'annan mutane ce ni ban san su ba wa'annan, ni ba da su wa'anda ne zaman da su, in su ne aka zo da su zan ce eh ni na gaya musu haka, amma wa'annan duk ban san su ba.
Ta. La ilaha illallah.
Kaji ba?
Na'am.
Yace sai na ce to ya Ubangiji kaji ko? Wallahi tun a duniya wa'annan ba sa jin magana wa'annan mutanen, ba yadda ba mu yi da su ba, sai suke ganin ma mu jahilai ne.
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Sannan ya barke ce sai na barka na ce to Allah ya ka gan shi? Ya ce ai ban gan shi ba. Eh maganar na rinka ji. To ka gani tilan dole yan uwa wani abun da yasa ake faɗa dan ka kiyaye. Ka kiyaye shi sabon Allah ba a yi, ba inda Allah ce ka sabe shi, ba inda Allah ce ka taka mar doka. Duk abun da zaka ji a bakin manzon Allah zaka ji biyayya ne, ladabi ne.
Sallallahu alaihi.
Akwai na if manzon Allah iya ibada, ya rutse da Allah baya bacin dare.
Wow.
Shi da yake ba da aljannan, ba dan aljanna kake ta ƙoƙari ba, to shi ba da ita yake, amma ba iya bacci dare.
Allah.
Sai da sabbai suka yi kwamiti na shura suka ce kai in yi fito tun asuba baya koma gida sai biyun dare. Duk sallolin a yi su, wannan bako ya zo, wancan bako ya zo, wannan bako ya zo. Sai aka ce gaskiya a sauƙaƙa masa, yana da iyali ba, ya za yi fito tun safe har tsakiyar dare, kamata ya sauƙa masa. Sai aka ce to manyan sahabbai su Abubakar Siddiqu suka ce gaskiya ne, kamar ya ake so sauƙaƙawar? Aka ce eh, yadda kowa zai tafi gida shi ma a ƙyale shi gun iyalansa mana. Sai aka ce to 10 ta yi, aka ce ƙarfe 10 ta yi har 11 ma.
Aka zo aka ce ya Rasulullah, in 11 ta yi mu duk gaba ɗayan mu, ya Rasulullah, kai kare ne mu, kuma kai ka ɗora mu akan la ilaha illa, in ba mu tausaya maka ba zaman mu da kai bai mana amfani ba. Ya Rasulullah, in 11 ta yi a shiga gida kawai. Ce to ai Abubakar bako ya zo dan kai, ya baro gari dan kai, kuma ka bar shi ka shiga gida, ai kun ga ba zai ba. To sai aka yi kwamiti da bako ya zo sai a tare shi a ce kai tsaya ana inda shi dai annabi sai ya ganka tun daga abin da ya gaya musu, kuma ya ce dama man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir falyakrum bayqu, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya girmama bakonsa in yayi. To ka gani, to daga nan sai aka sa kwamiti hanya hanya aka tare, wallahi sai a tare sama da mutum 200 a tattara su a buɗe. Abubakar ce a je a siyo gurasa a ba su. An yi ɗauki wannan nauyin cin gurasa da marzai kwalla da ciku, sai ya ce ku yi haƙuri, in yi fito ku a gan shi yanzu ya shiga gida, ai dama mun turo za mu zai ce ai an sani ba za ku yi haƙuri, dare ya yi, kun zo tsakiyar dare ta yi. Sai a ja can buɗaya zancen ƙasa ƙasa, idan ya ji zai ce su waye, kuma sai an sanar. To kaji shi annabi girmama mutum ne da shi, kaji yadda ya rinka yi fa. To kaga an sauka ma a waje ko? To idan ƙarfe 1 ta yi na dare kuma zuwa 12:30 ko 12, kawai sai idan sai ya buɗe haka, sai ya cire mayafin guda. Dama baya kwanciya kan duk abu mai laushi dan kan abu ya shagaltar da shi. Wallahi a tarihi bai taɓa kwanciya akan katifa ba.
Kai.
Ga katifun nan kuma sai dai a jingine su guda, ba zai kwanta kan ƙashin gado yake kwanciya, karan gado na katako a kansa manzo Allah yake kwanciya.
Duma duma.
Kashi ga tabarma karo matashinsa kuma in ka karanta sirarsa za ga rabi kaba rabi auduga, kuma an cakuɗa su, nan ya tsire shi yi haka, nan kuma ya laushinsa. Annabi ba to ba dole ma mu dan canza ba ko yaya ko yaya ko yaya ka dan yi koyi mu samu matasan din mu samu suka wasu.
Sallallahu alaihi wasallam. La ƙara lafiya.
Allah ya samu dace. Haka ike yi. Saboda haka sai ya tura mayafin Aisha ko Saudat ko Hafsat wacce yake a ɗakinta, ba ni butan nan. Ta ce Rasulullah, a tukallifa haza, ka ɗora kanka wannan, inna Allah qad gafarta laka, ya gafarta maka ma taqaddama min wa ma ta'akkara, duk wani ma inda shi ma na gaba da na ba Allah ce kai kaɗai zaka je gaban sa baka da laifi na ƙwaya zarra.
Allahu Akbar.
Aisha, afala akuna abdan shakuran, Allahn da babu ni ya ƙirƙire ni ice ba kamata a gunsa, ba zan zama mai magodiya da abin da yake so ba, ba ni buta.
La ilaha.
Kai wanda manzo Allah yake.
Allahu Akbar.
Kai fa neman aljanna kake, shi ba da aljanna yake, amma bai sassauta ibada Allah ba. Kaga dole ma mu tsaya mu dage, ai ta neman rahama wajen Allah, ai ta neman afuwa, ai ta neman gafara dan a dace da ita.
Na'am.
Allah ka sa mu dace. Haka annabi zai yi, kai wallahi sai kafafuwa sana fata faɗara kada mahu ko sai kafarsa ta kunkumbura ka ji yam yam jini, sai ana mata haka kafar. Sai Aisha tana irin tausa dai da aka sani, dan gun yayi yi koma yanda yake, haka ba yake ba.
Allahu Akbar.
Ya shiga ɗaki ya yi irin wannan tsaye, sai ga Jibril ya zo. Allah ce faha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Allah ce mun so kama da Qur'ani ba dan ka rinka wahala a cikin dare ba. Allah ce ka rinka dan hutawa. Kaga Allah da kansa ya ce da bawansa dan huta. Ai kaga kuwa wannan wace irin ibada ake. Komai naka ne amma kai shi kuma kai shi abin da annabi ɗauka babu shi Allah ya halicce shi. Ya ce ba kamar ka. To ga wani abu da Allah yake so ya zama shugaban masu. Duk inda ya kai da bauta Allah ba kai manzo Allah ba. To haka yake yi fa. Ba dole ai koyi da wannan ba. Ai dole ai koyi da shi. Allah ka sa mu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce ku ambace ni zan ambace ku. Washkuru li, ku gode mun, wala takfurun, kan ku kafirce mu, kan ku yi mutunci. Allah ce in ka gode man zai gode maka, kan kuma kai ma butulci. Ya kirkire ka, ya halice ka dan kai ma ibada, kuma ka zo ka ƙi ma ibada, kuma ka rinka sabansa, kuma ka assasa ma saban Allah din. Kuma ka san ya ce yana nan bi marsadi A madakata za ka tadda shi yau da gobe, yau da gobe, kullum kabarin ka sa ake cewa ya ibn wane, ya kai dan wane, kullum kullum kana kusantowa gare ni, kwanakan ka suna karewa, rayuwarka tana tafiya, kuma nan take towa, nan gona kabari. Kana cika baki da dariya a bayana, za ka yi kuka an ka shigo cikina. Kana cin haram a bayana, tsutsan nan dudu ita za ta ci ka in ka shigo cikina. Kana saban Allah a bayana, za a yi ma azaba, ka kula ka kusan zuwa. Kullum haka kabarinka, kullum duk inda baligi ke wallahi sai kabari mana wannan kira. Ya ce kula ka to kusantowa gona za ka zo. To kana da hankali sai ka nutsu. Duk abin da Allah yake so ka yi gwargwado. Naka na kanka, na ƴan uwanka, na iyayenka, na matanka, na maƙotanka, na wannan Allah ya haɗa ku zama. Duk abin da ya kama na alheri ka yi, ka yi, na wa'azi ka yi, na kiyaye abubuwa ka kiyaye, duk abin to sai ka haɗu da Allah salin alim.
No.
Ka haɗu da Allah lafiya, kuma dama haka yake buƙata. Shi yasa kullum ko Allah sai ya ce wa zai bani rance, wa yake da kuɗi da zai biya Allah ko akwai?
Babu.
Amma wai haska ma yake, ba ni rance zan baka, taimake ni zan taimake ka. Haka Allah yake cewa a Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Haka Allah yake cewa da mu kullum. To ta ina me za ka yi ka taimaki Allah kai? Yana haska ma ƴan uwanka ne ka taimaka musu, in kai musu ni kaiwa. Shi sa hadisul qudsi, hadisin da yake a Buhari, a Muslim, a Tirmidhi, Allah ya ce ya Muhammad ba ni da lafiya.
Sallallahu.
Allah ne ya ce ban da lafiya. Duk malamai sun san wannan hadisi. Buhari ya rawaito, Muslim ya, wa'annan duk sun rawaito wannan. Allah ne fa ya ce ban da lafiya. Ya baka je ka duba ni ba. Ya rabbil alamin, kai ka kirkiro cutar, ya za a duba ka? Yace baka gane ba, bawa na wane yake mun biyayya, yake taimaka bayina, ba shi da lafiya. Da ka je ka duba shi, ma'ana da ka samu abunsa, ina can wajensa. Sai annabi shi to wanda ya tafi dubo mara lafiya, wallahi ina kan hanya aljanna har je dawo. Ba hadisi ba ne? Bawa na ina jin yunwa baka bani abinci ba. Kisa ka na ce duk littattafan nan sarauto kaf wannan magana da nake yi, hadisul qudsi, hadisin tauhidi kenan. Ya rabbil alamin, kai kake ciyarwa, wa zai ci da kai? Ce bawa na wane yana ta ambato na ine min ibada, ya kai dare bai ci bai sha, ya rasa mai bashi. Da ka je ka bashi, da ka tadda abun da ka bashi na ruɓanya ma a gona, renansa ma zan rinka yi. To kaji bawa na wane baka gashi ba ni da kayan sawa ina tsirara, baka ban tufafi ba. Allah ne fa yake koro ma wani karatu dan ka san girman abun da yake so kai. Ya rabbi, kai kake tufatarwa, ya za an tufatar da kai? Baka gane ba, bawa na wane rigar da zai sa bai da ita, yana tafiya ga jikinsa na a buɗe. Da za ka tufatar da shi, da ka da asin da asin a gona ran alkiyama.
Allah.
Ba haska mana Allah ya ba?
Allah ya
To shi yake buƙata ga musulmi, ba faɗa ba rigima ba. A'a, makoma gun Allah da inda madafar za ta je, ba ka ake buƙata ba. Allah ka samu dace. To shine Allah a nan subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri. Haka ne ko?
Mm.
Ku nemi taimako wajen Allah da haƙuri wa sala, ku tsaye da sallah. Inna Allah ma'as sabirin. Allah ina tare da masu haƙuri. Ibada Allah in za a yi sai an yi haƙuri. Duk ma abin da Allah ya ɗora maka sai ka yi haƙuri za ka yi.
Mm.
In baka yi haƙuri ba, ba za ka iya yi ba. Shi sa to kullum addini sai ce ma yi haƙuri, yi haƙuri. In bautar Allah za ka yi, ai Allah yana haska mana. An gane ko? Idan mutum ya tashi ibadan nan in za ka yi kan lokacin sanyi, ai Allah ba ma mala'iku yake gayawa. In ce ku mala'iku bayi na kallon nan bayi na tsakar dare ta yi, asuba ta keto, gashi ana sanyi, mun saki sanyi, amma sun tuno ni sun tura mayafin, sun ɗauki buta ba sa so, amma sun tuno ni dole sai sun mun ita. Kaga wannan abin da ake ba kallo Allah yake maka, babban kallo Allah yake masa. Sun tura mayafin, sun ɗauki butar, suna so ba sa so, sun je sun yi alwala, sanyi yana dukansu, sun to gabana.
Cikin duhu sun taho suna so su zo masallaci ɗakina su kama ziyara, su zo gabana su yi sallah, su durkusa gabana, su tashi su miƙe, su gama kuma su yi haka. Allah ya ce da mala'iku, ai zan ji nauyin hannun ya koma haka ban zuba abu ba. Kaga mu kaga yan gata ne ko? Saboda Allah duk abin da muke so Allah mana sai Allah ya buɗa ma Qur'ani ce kaza ne. Kar kai zaton Allah bai san abin da kake cikin dare ba, ina sanar da kai. An gane ai. Duk wanda yake nan balagagge Allah subhanahu wataala yana nan ɗinsa. Yanzu duk ni kaga da Allah a nan ɗina.
Allah ƙara lafiya.
Kai ma da shi a nan ɗinka.
To.
Annabi kai ma. Haka Qur'ani ce, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Qur'ani ne ya gaya maka. Ice to in ko na zama haka a jikin bawana, to in zama yana da abu uku, yana girmama ni, yana jin kunyata, yana min ibada. Kuma gashi Qur'ani ne ya karanto ya gaya maka, kuma abin dan da ya gaya ma haka ike. To ai ka ga yaya ba dole mu riƙe wannan abun ba. Allah ka samu dace. Yasa Allah subhanahu wataala ana ya ce in za ka yi sallah ka nemi taimako wajen Allah, ka yi haƙuri. Sai ka dage da haƙuri, ka jajirce da haƙuri, sannan Allah bai ki karɓa al'amari. In ba haƙuri ba Allah baya karɓa. Allah ya samu dace. Na'am. Na'am.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشكرون.
To, na'am. Na ne na kau da gani ke. Wannan bayan.
Iska ce ta wannan.
Eh, ita ce. Ko can baya ne, ko can baya ne. Na'am. Gaba ne ko?
Nan wajen.
To ai dama an zo. Inna fi ayyam ma'adudat. A'a. Ko baya ne. Kuma da fa na sa ai shaida ma a wajen.
Yau, nan ne.
Yawwa, na'am.
Ya ayyuhal ladina amanu.
Yau, ai shi ne. To na'am. Na'am. An gane. Kaga wannan ayar ta sauka ne bayan an yaƙi Uhud an kakkashe masu imani. Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. Kar ku ce waɗanda aka kashe a yaƙoƙa da aka yi na ɗaukar la ilaha illallah amwatan matattu ne, bal a haya'un, Allah ya ce rayu ne.
No.
San ya ce wala tasibanna alladhina qutalu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun.
No.
Kar ku yi zaton wannan kashe kan kalmar la ilaha illallah sun mutu ne, a'a. Allah ce ahya'un inda rabbihim. Allah ina raya su, yurzaquna. Allah ce muna tashin su ma ruhin su mu ce fita, ya fita yawo, a ci da shi abincin arwahu, a sha da ci abincin arwahu.
Allah.
Eh, an gane. To shine, to dama nan ne gun kwana.
No.
Ya kwana nan. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya buƙata, Allah ya faranta.
Amin.
Duk wanda ya zo nan Allah ka saka mata da alheri.
Amin.
Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa.
Allah ƙara lafiya.
Duk wanda ya zo nan Allah ka sa ya dace. Allah ka kaddara mana ƙaunar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iyaye da kakanni da suka rasu Allah kai musu rama. Wanda yake tare Allah ka raba lafiya. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshen mu.
Amin. Amin.
Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Wanda ake kyantawa a wannan wata Allah ka sa da mu.
Amin. Amin.
Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Shi Alhaji da ya ɗauki nauyin wannan abubuwa Allah ya saka mata alheri. Allah biya bukatunsa. Allah faranta masa.
Amin. Amin.
Allah ka yi riko da hannu.
Amin.
Allah ka sa a mizani.
Amin.
Mahaifiyarsa Allah ka ba ta lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yara da mata Allah ka musu albarka.
Amin.
Wayanda duk suka zo na Allah ya saka musu.
Amin.
Wannan gari Allah ka sa albarka cikin sa.
Amin.
Dukkan abinki Allah ka tsare.
Amin.
Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin. Amin.
Cika da addu'a. Cika da addu'a. Bismillah.
Amin.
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 Amin. Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Saboda annabi.
Amin.
Fatiha.
Amin. Fatiha. Allah saka. Allah saka.